Sai mutum ya ce da ya zama ɗan biɗa ƙara ya yi zina. Sai wani ce uzu billahi, zinar zaka ce zaka yi, baka san sunna bane ba, shi yasa baka san hatsarin biɗa ba. Yanzu kaga wani daga cikin malamai na Nijar ya ce da ya rungumi ɗan biɗa ƙara ya rungumi karuwa, sai duniya ta ɗau zaki. Da gaske yake yi mana, me abin mamakin ciki? A shari'a ƙara karuwa da ɗan biɗa. Ɗan biɗa nan da kake gani yana karanta Qur'ani, yana bar khushu'i, yana kuka, amma yana maƙale da biɗa. A shari'a ya yi muni sama da karuwa, saboda shi wannan addini yake batawa, karuwa kuma kanta take maɓanna. Karuwa ba ta yin zina ta ɗauka cewa za ta samu lada a gurin Allah, amma ɗan biɗa a masallaci zai zo ya bid'ar kuma yana ganin kai da baka yi ma baka da imani. Saboda haka ai an ga ka rungume shi, to kana ga kawaitar da shi ne ga mutane, kana ga sa ya birge mutane ne. Amma da an ga ka rungumi karo za a ce uzu billah, ina mala ina karuwa, ba wanda zai koyi da kai. Ba ku ga su waɗannan 'yan ƙungiyoyin masu runguman 'yan biɗa ba, mutane suna tabbatar da mutane game da 'yan biɗa. Shekaru 20 ko 15 ko 10 sha kaza suka wuce, kai ne ke fatattaka 'yan biɗa kana ce musu mushrikai, kuma yanzu ka rungume su kai hoto. Ha? Har da kamba ma, har ma an ce yanzu suna yada manufofin ƙwarai. Su Maniru Koza ma Alam Kabiru Gombe ce yana da matashi ne ko mai ƙwazo, mai miye, mai yada manufofi masu kyau. Allah dan na kai lalace. Maniru Koza ɗin ba tuba ba, har yanzu dan bid'an shi ke. Kuma har yau in ya kawai kyamarar shi zai soki sunna, zai soki malaman sunna. To wannan ita ce manufa ƙwarai din, ita ce manufa ta ƙwarai din. Ɗariƙar Tijjaniya, kowa ya san da ƙungiyar Izala ta fatattaki ɗariƙar Tijjaniya, kuma a lokacin da suke wannan aikin Allah ya ba su nasara saboda gaskiya suke yaɗawa. To amma yanzu kun sha mutane yaƙi yayi yaƙi, har biɗa ta suma ana dab da a binne ta, sai ku kuma kuna yayyafa musu ruwa ku da kanku. Kuma har yanzu ba ku yi bayani ba, wai kun koma yan ɗariƙa ne? Za su ce a'a. To da wanda kuka yi a baya kuskure ne, yanzu ne kuka gane daidai, ko ko ta baya ita ce daidai, wannan ce kuskure? Kun bar mutane cikin duhu har yanzu, tunda kuna da mabiya wanda wani duk ko aya da hadisi ka ja akan yan ƙungiyar nan ba zai saurare ka ba, saboda yana cewa malaman su ne. To amma kai kai ma kanka adalci, su malaman nan naka, Kabiru Gombe ya kasu din akwai wani ma baya sallah ba, haka ya ta jero maka shehunai mushrikai ba. To waɗannan yan ɗariƙan su ne koma yabo yanzu. A da yake da gaskiya ko yanzu yake da gaskiya? Cikin biyu a yi ɗaya. In da ya kuskure, to kenan ya hito ya ce wallahi duk abin da ya baya kuskure ne. In kuma yanzu ne ya kuskure, to daman ɗan adam yana iya yi kuskure. Babban bala'in shine ka noge akan kuskurenka. An fahimci wannan? Lokacin da ɗaya daga cikin malamai wani darasi ko huɗu ba ce yake ce ai Izala ku yi hattara, kada Kabiru Gombe da Bala Lau su kai ku su baro ku, da yawa masu daɗin wannan maganar ba. To kuma ga alamu sun mata bayyana. Eh, ga alamu suna ta bayyana.